Manzo Allah yana son ka, san da yake maka yafi kai inda kake son ɗanka, inda kake son baban ka yake son ka. Manzo Allah sai ya fashe da kuka. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, me yake sa ka kuka? Yace al'ummata, ga inda Annabi Ibrahim ya faɗa kuma gashi za a yi masa wani abu, ga inda Annabi Isa ya faɗa ga yadda za a yi masa, ni ko ban san yaya al'ummata za su kasance ba. Annabi Allah ya ce a faɗa wa manzan Allah al'ummarsa na ba shi kayansa, komai yake so ya yi da su duk na gafarta musu.
An gudanar da maulidin wannan shekara na jiha a ƙaramar hukumar Mani. A ranar Asabar 22 ga watan 10 shekara ta 2022 aka gudanar da maulidin a fadar Dubin Katsina, hakimin Mani, da ke cikin garin Mani cikin ƙaramar hukumar Mani ta jihar Katsina. Yayin gudanar da maulidin an gudanar da makala guda uku. Makala ta farko an gudanar da ita akan tarbiyyar matasa, wadda Malam Abbas Umar Bakiya ya gabatar da ita.
Duk lokacin da mutum ya tashi ya riƙa yin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi zuriya ta gari, Allah ya bashi zuriya ta gari. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ga addu'o'i nan daban-daban irin su addu'o'in Annabi Ibrahim da yake yi ma kansa, yake yi ma iyalai da yawa. To a kula da irin waɗannan, suna taimakawa wajen samar da ‘ya'ya nagari da za su tashi cikin tarbiyya ingantacciya. Sai nisantar zagi, la'anta ko mummunan fata. Malami ko mahaifa lalle su kiyaye kalmomin da za su riƙa faɗa ga 'ya'yansu ko kuma ɗalibansu. Da yawa wani kangarewai tana faruwa ne akan addu'a da mahaifi ko kuma malami ya yi ma wani, wanda in hakan ne to duk maganin da za a baiwa mai wannan ciwon ba zai warke ba.
Malam ya taɓa masifar da ta damu matasa a halin yanzu ta kallon ƙwallon ƙafa ta Turawa da sauran abubuwa irin waɗannan da ka jibanci rayuwar matasa na wannan zamani. Makala ta biyu Malam Hassan Bello Ƙofar Kudu Malumfashi ya gabatar da ita akan muhimmancin koyi da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To abu ne wanda yake wajibi ga dukkan ɗan adam ma, ba wai musulmi kawai ba. Koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu tilas ne, domin a shi ɗan adam matakin farko yakan yi amfani da hankalinsa, sannan bayan ya ɗaga ya samu ilimi, sai kuma shari'a ko doka ta taimaka ma wannan hankali nasa. Don haka dalilan da za su tabbatar da cewa Annabi alaihi salatu wasalamu tilas ne a yi masa biyayya, dalilai ne waɗanda suka kasu gida biyu. Kashi na farko, dalilai na hankali. Duk ɗan adam ɗin da kaga yana biyayya ga wani ko yana koyi da shi, to ya samu wannan abun koyin nashi da waɗansu halaye ko waɗansu abubuwa waɗanda shi wannan mai koyin ya rasa su. Dalilin neman wannan abun shi ya sanya dole ne ya yi koyi da shi a hankalce. Bayan magana hankali, akwai hujjoji ko dalilai na shari'a wanda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Duk wani manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, ya aiko shi ne dan a yi masa biyayya, amma wannan biyayyar bi idnillah, da yadda Allah, ma'ana da zaɓi na Allah.
Muƙala ta uku kuma Malam Hafiz Muhammad Sheikh Ahmed Ƙofar Baru Daura ya gabatar da ita akan mahimmancin zaɓen shugaba na gari.
Da shi ba ya da akwai, mu muna da akwai. Tun daga nan ɗan adam yake da mushkila. Duk inda ake magana ana magana akan kuɗi ne, dukiya. Ba yau aka fara ba. Banu Isra'ila sun ce mai mulkinsu ba zai zama mai mulki ba sai ya fi su dukiya. Sai Allah ya ba da cikakkiyar sifa wadda za a zaɓi shugaba da ita. Da suka ce walam yuta sa'atan min al-mal, sai Allah ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya sanya in za a yi zaɓe ta haisiyar wannan aya ba za a duba dukiya ba. Abinda za a duba in an tashi zaɓe, sai a duba mutum ma'abucin ilimi, ma'abucin ilimi da kuma Ainihin daɗuwa a cikin halittar jiki, wato Allah yana zaɓa shugaba. Allah yakan zaɓi shugaba kafin mutane su zaɓe shi. Zaɓen da Allah yake yi wa mutum kafin mutane su zaɓe shi, irin a sura halittar jiki, irin sifar da ake faɗi ta wurin maulidin manzon Allah. Duk wanda bai samu cikar wannan halittar ba, yana da saura a cikin halittar shi wajen jagorantar jama'a. Na biyu, ilimi. Duk mutumin da Allah bai sanar da shi ilimi na abin da zai jagorance ku a kan shi ba, to yana da saura a cikin jagorantar jama'a. Idan an samu mai wannan sifofin, to shi ne za a lura da cewa za a ɗora mai nauyin jinanan mutane ne, za a ɗora mai nauyin dukiyar mutane, za a ɗora mai nauyin mutuncin mutane. Wato in ina so in matso da bayani kusa da hankula, kai ne kake da dukiya wadda ta kai matsayin ta iya riƙe jihar Katsina, kake da makami wanda wannan makamin ya kai nauyin zai iya kare jama'ar jihar Katsina, kake da mutunci, wannan mutuncin naka ya kai matsayin mutuncin mutanen Katsina. Sai aka kira ka aka ce ka zaɓi mutumin da za ka damƙa wannan amana a hannun shi. To na san dai ba za ka ɗauko wawa ba, kuma ina da tabbacin cewa ba za ka ɗauko jahili ba, kuma na san ba za ka ɗauko mutumin da baya da amana ba. To wa'innan su ne sharuɗa wanda wajibi ne a lura da su kafin a damƙawa mutum hukunci. A farkon musulunci ainihin an koyi zaɓe daga wajen Allah a farkon musulunci. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, inda zaka san zaɓen mutumin kirki muhimmin abu ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ke gaban su shine yin jana'iza ga jismanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma sahabbai ba su tabbatar da wannan ainihin jana'iza ta manzon Allah ba sai bayan da suka tabbatar da jagoranci na musulunci ga Sayyidina Abubakar. Wannan kissa ce buɗaɗɗiya wadda take sananniya a wurin duk wanda yake halartar maulidi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ranar Litinin, amma Talata, Laraba ba a nufi yin jana'izar shi ba sai da aka tabbatar da jagorancin musulmi a hannun fiyayyen musulmi shine Sayyidina Abubakar, sannan aka tafi aka yi wannan janaza. Saboda haka idan an tashi za a zaɓi mutum a cikin duniya ne ko a cikin addini ne, rayuwa dai bakinta kenan, duniya da lahira. To wajibi ne a kula da wa'innan sufofi wanda manzo Allah yake da su. Na farko, ya zamanto akwai amana a wurin mutumin da za a zaɓa. Na biyu, a kasance akwai ilimi na sanin abin da zai jagoranta. Na uku, ya kasance mutum ne mai cikakkiyar lafiya da hankali wanda ba zai ja mutane cikin rashin lafiya ko rashin hankali ba. Na biyar, wajibi ne wannan mutumin ya zamanto yana da ra'ayi wanda zai ja mutane a kan shi, ba ra'ayin wasu ba. Mutum wanda yake da cikakken ra'ayi nashi, mai ahaliya, mai cancanta, to shi ne ya kamata ya zama shugaba. Wannan sufofin su ne za ka ɗora a kan kowane ɗan takara a cikin ƙaramin level da babban level. Duk mutumin da ka same shi tarihin shi ya nuna cewa yana da ƙarancin hankali, to ba za ka kwatanta shi ba in an jera shi da mai cikakken hankali. Duk mutumin da ka samu tarihin shi ya nuna cewa yana da cikakken ilimi, to ba za ka haɗa shi da wanda yake da naƙisin ilimi ba. Duk mutumin da ka same shi yana da cikakkiyar baiwa ta halittar jiki kawai, halittar shi kan shi ya cancanci ya jagoranci jama'a, to ba za ka kwatanta shi ba da wanda yake da naƙasa. Wala Allah abu ne za a yi wanda yana buƙatar ƙarfi, shi babu ƙarfin a wajen shi, ko abu ne wanda yake buƙatar cikakken gaɓoɓi, To shi babu wannan gaɓoɓin a tare da shi, ko abu ne wanda yake buƙatar in ya fuskanto wuri ma yana jagorantar jama'a, ya zama kwarjinin shi ya cancanta, ya zamanto an samu wani wanda ya fi shi wannan kwarjinin. To haka ake aunawa. Sakamako kuwa na zaɓen mutumin kirki to a fili yake. Sakamakon zaɓen mutumin kirki a fili yake, domin duk wanda ya ɗau Shehu Ɗahiru yana cewa shi jagoranci kamar wuƙa ne, ko dai ka ba wanda zai yanko muku ku ci, ko kuma ka ba wanda zai yanka ku a ci. Saboda haka sai ka duba ka ga kai da kanka wanne ne ya fi cancanta. Idan ka damƙa wuƙarka a hannun mutumin da zai yanka ka a ci, to kai kai. In ka damƙa ta kuma a hannun mutumin da zai yanka ku ci, to kuma hallau kai kai. Saboda haka ina kira ga mutane da sai insafi ga kawunansu. Natijar za ta fito musu can gaba lokacin da 'ya'yansu za su yi musu addu'a. Duk wanda ya zaɓi mutumin kirki, to ɗan shi zai mai addu'a, jikan shi zai mai addu'a. Duk wanda ya zaɓi mutumin banza, ɗan shi zai tsine mai, jikan shi zai tsine mai. Wannan babu shakka haka yake. Muna roƙon jama'a da su tsaya, su nutsu, su lura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka tambayi mutum halin shi, ka tambayi abokin shi. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil maqarini yuqtadi. Mutum kakka tambaye shi, ka tambayi abokan shi. Mutanen da kaga sun haɗa kai da mutanen kirki, wannan mutanen mutanen kirki ne. Mutanen da kaga sun haɗa kai da wanda ba mutanen kirki ba, ka kiyaye su ba tare da lura da jam'iyyar da suke ciki ba. Abinda za ka kula da shi, mutumin da aka tsaida shine abun kula.
Daga ƙarshe Liman Malam Labaran Saulawa ya gabatar da taliki akan makalolin guda uku da aka gabatar, inda ya ce makalolin guda uku ba su buƙatar taliki, duba da dukkan su sun yi daidai da yanayin da muke ciki a halin yanzu.
Zaɓar mutane nagari don shugabantar al'umma, wato abin ya haɗu daidai da tsarin yadda gabatar da su ya taho da natija, duka sun haɗu ciki, domin tarbiyya ta matasa ita ke sa a haihuwar da al'umma nagari. Domin aka tarbiyyantar da mutane matasa suka zama nagari, to su ne ɗin ai za su zaɓi shugabannin, kuma cikinsu ne kuma har yau shugabannin za su yi. Ba kaga in aka samu mai zaɓe na gari ya zaɓo kuma shugaba na gari, to shikenan shugabanci na gari daga al'umma ta gari, sai a zauna kowa ma cikin ikon Allah ya zama na gari.
Haka zalika shi ma da yake nashi jawabin, shugaban Munazzamatul Fityanul Islam na ƙasa, Alhaji Abdullahi Malam Sheikh Mudi Salga Kano, ya yi bayani mai tsawo akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana son ka, san da yake maka ya fi kai inda kake son ɗanka, inda kake son baban ka yake son ka. Manzo Allah sai ya fashe da kuka. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, me yake sa ka kuka? Yace al'ummata, ga inda Annabi Ibrahim ya faɗa kuma gashi za a yi masa wani abu, ga inda Annabi Isa ya faɗa ga yanda za a yi masa, ni ko ban san yaya al'ummata za su kasance ba. Annabi Allah ya ce a faɗa wa manzan Allah al'ummarsa na ba shi kayansa, komai yake so yayi da su duk na gafarta musu. Shi yasa yake cewa kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Duk za ku shiga aljanna sai wanda ya kiya. Waye zai kiya? Wanda ya ki na. Da wanda ya ki manzo Allah shine ba ya son shiga aljanna. Dan haka dan Allah yanzu wannan ba shine maulidi ba?
Shine maulidi.
Me maulidi? Wannan a faɗa maka annabi. Dan haka to kaga annabi irin san da yake maka ya cancanta kai me ka so shi.
A nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC da ta duka Umar Radda, wanda ya samu wakilcin Honorable Shafi'u Audu Duwan, ya bayyana cewa
Ɗan takarar gwamna yake kira da al'umma a yi koyi da halatayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sako na biyu, kira ga haɗin kan al'ummar musulmi, wanda al'ummar musulmi tana cikin buƙatar haɗin kai sosai sosai, inda al'ummar musulmi za ta yi haɗin kai kamar yadda Allah ta'ala ya umarta cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Haɗin kan al'ummar musulmi zai fidda mu daga dukkan fitintunin da Ke ciki yana kira ga al'ummar musulmi da mu haɗa kai domin koyi ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga ƙarshe ya bayyana ba da kyaututtukan littattafan karatu guda 2,000 da kuma ba da kyautar motoci guda biyu ga reshen ƙungiyar Munazzamatul Fityanul Islam a ƙaramar hukumar Musawa da Matazu. Shi ma a nashi jawabin, uban ƙasa Durbin Katsina hakimin Mani, Alhaji Umar Babani Isa Mani, ya yi kira da malaman da su gyara yadda tafiyar da maulidin zagaye domin ya saba ma koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamar wajen zagayen nan da ake yi, wannan zagaye, yadda mutane ke magana, da wanda suka shahi masu yin maulidin ma da wanda ma ba su yin maulidi, suna ɗan maganan cewa lallai ya kamata ku yi amfani da 'yan agajin ku gyara irin abubuwan da ke tafiya, saboda wasu na shigan maku wanda tarbiyyar su ba irin wadda ake so a koyi ba ce. Saboda haka muna fatan a yi ƙoƙari a tsare wannan. Da yawa za ka ga abubuwan sun taho, amma kai da gani ka san ba su ba ne ko ba irin tarbiyyar da ya kamata a yi ba ce. To amma da yake abubuwa ne yadda suka taho, wasu na so, wasu na so, wasu na yabo, wasu na yabo. Saboda haka kaga kowa ya tsaya a matakin shi, ya duba ya ga abinda ya mai daidai ya yarda da shi. Ba ka cewa wannan abu kaza ga shi wanda yake, ko ka kafarta mutum akan shi, ko ka ce ga wani abu akan shi. Ka yi ma mutum wa'azi, ka jawo hankalin shi, ka ce ga yadda ya kamata a yi.
Taron maulidin ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Mani, Honorable Dr. Yusuf Bagiwa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani Bindawa, Honorable Aminu Ashiru Mani, Malam Hadi Balarabe, shehunan malamai na ciki da wajen jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.